Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah maɗaukakin sarki ya sake kawo mu wannan rana mai albarka a wannan makaranta mai albarka, makarantar Ramadan, wanda muke karanta littafin Almajalisar Ramadaniyya. Karatunmu da ya gabata muna cikin majalisi na 10 a cikin wannan majalis da muke karantawa. Majalisi na 10 yana mana bayani a ɓangare na farko akan abin da ya shafi adabu tilawatul Qur'an, ladabban karatun Alqur'ani. Mun gama da ladabi na ɗaya shine ikhlasi. Mun yi ladabi na biyu shine aiki da abin da aka karanta na Alqur'ani. Muna cikin ladabi na uku sai lokaci ya cika, wanda shine kwadaitarwa akan yawan karanta Alkur'ani da kuma sabawa da karanta shi Alkur'ani din. Kamar yadda malamai suke cewa, shagaltuwa da karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsayawa a kan shi da yawan tuntuna shi yana iya sawa mutum ya saba, saban da mutum zai iya kuɓuta daga yawan manci abin da ya karanta. Amma duk lokacin da aka waye gari mutum zai bar abin da ya karanta, ya ɗauki lokaci bai karanta ba, ko a samu tsawon waɗansu abin da bai karanta ba, to wannan zai iya mantawa, zai iya gafala, zai iya manta duk abin da ya karanta. Shi yasa malamai suka cewa domin shi Ƙur'ani yana daga cikin abin da yake kuɓucewa cikin gaggawa. Ma'ana inda za ka bar shi sau ɗaya, ka bar shi sau biyu, ka bar shi sau uku, ya zama ka nisanci da za ka samu Ƙur'ani ya kubuce, ya bakka, ya fita daga cikin ƙirjinka. To da ka wajibi ne mu kula da yawan karanta shi, mu kula da yawan tilawa shi, mu kula da yawan bibiya shi, don ya zama ya tsaya ba tare da ya kubuce ya fita ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya buga mana misali, ya mana bayanin halin mai karanta Ƙur'ani mai kula da shi da kuma halin mai sakaci wajen karatun Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani cikin hadisin da Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda gare shi, ya ruwaito, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Manzon Allah yake cewa shi kwatankwacin ma'abucin Qur'ani mai yawan karanta shi kamar kwatankwacin ma'abucin raƙumi ne wanda ainihin wato ya yi masa dabaibayi. Ya ce idan kana kula da raƙuminka lokacin da ka yi masa dabaibayi ko ka ɗaure shi, kana kiyaye shi, kana kula da shi, to za ka riƙe abinka ba inda zai tafi. Ya ce amma duk lokacin da ka sake shi to zai tafi. To haka mai Ƙur'ani yake. In har mutum zai tsaya ya dinga kula da wannan Ƙur'ani da ya haddace, yana yawan maimaita shi, yana yawan karantawa, ya saba, to Ƙur'ani zai tsaya ba inda zai je. Amma in dai har zai tsaya baya karanta Alƙur'ani, baya kula da shi, baya maimaitawa, to dole a samu Ƙur'ani ya tafi. Shi yasa haka a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku saba da yawan karatun Alƙur'ani. Manzon Allah yake cewa fa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, Qur'ani yana da tsananin ainihin wato Qur'ani yana da tsananin kubucewa kamar yadda raƙumi yake tafiya nan da nan idan an warware shi daga cikin ainihin wato da baibayinsa, ba wuya ya tafi ya baka. To shi ma haka Qur'ani, ko ya kaɗan yi sakaci baka riƙe shi baka ɗaure shi ba, sai Qur'ani ya tafi ya baka.
Shi yasa yana daga cikin ladaban Qur'ani shine yawan karanta shi, yawan maimaita shi da kuma sabawa wajen karanta shi din. Malaito min adabi tilawatil Qur'an, yana daga cikin ladabban karanta Alqur'ani shine wujubu tadabburihi. Dole ne, tilas ne, wajibi ne mu dinga kula da Alqur'ani. Muna kula da Alqur'ani, muna bibiya Alqur'ani, muna ganin ma'ana, muna bibiya, muna kulawa, muna fahimtar ma'ana Alqur'ani din. Wannan akwai nassoshi da dama wanda suka zo akan mahimmancin kulawa da Alqur'ani, mahimmancin kulawa da ayoyin Alqur'ani, mahimmancin tsayawa da lura da abin da Alqur'ani yake zantar da mu. Daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala na ce afala yatadabbaruna alquran, ba za su yi tadabburin Qur'ani ba, su kula da shi, su fahimce shi, su fahimci abin da yake cewa, su tsaya su bi shi a hankali, su haddace shi. Walau kana min inda ghairillah, inda za su kula su fahimta su za su gane cewa inda Qur'ani daga wajen wani Allah yake ba Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai yawa. Shi yasa yana da matuƙar mahimmanci mu dinga yawan karanta Alqur'ani. Imamu Ahmad, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ruwaito hadisi daga Abdurrahman wanda ya fita da shi a cikin Musnad ɗinsa, yake cewa wani wanda ya karantar da mu Alqur'ani, in ji shi Abdurrahman, daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ainihin wato gaya mana ko ya ba mu labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai karantar da su ayoyi 10 ba face sai sun tsaya sun haddace waɗannan ayoyi, sun fahimce su, sun gano abin da suke nufi, sannan sai su yi aiki da su. Ya ce fata'allamna al-ilma wal amal, ta haka muke koyan karatun Qur'ani da kuma koyan aiki da Alqur'ani din. Kaga haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Lalle babu wata aya da za su karanta face sai sun haddace ta, sun san ma'anarta, sun san abin da ta kunsa, sannan sun yi aiki da abin da wannan ayar ta kunsa. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Yace haka wani mutum ya zo gurin Zaid dan Thabit, Allah ya kare yadda a gare shi. Ata rajul Zaid ibn Thabit, ya ce da Zaid dan Thabit, ya kake ganin idan na sauke Alqur'ani a cikin kwana 7, kana ganin na yi ko ban yi ba? Sai Zaid ya ce yayi, amma dai da za ka karanta shi a kwana 10, ka sauke shi a kwana 10, ni ina ganin da yafi. Yace ko za ka tambaye ni me yasa? Sai ce idan tambaye ka to me yasa? Sai ya ce lekai a tadabburhu wa aqifu alaihi, ko kuma ni kai inda zan karanta shi, ni dai kam ra'ayina shine in sauke Alqur'ani a cikin kwana 10 da yafi. Yace me yasa? Yace ba don saboda zan fi kula da abin da Alqur'ani yake faɗa, kuma zan fi tsayawa in fahimce shi, in bi shi dalla dalla. Wannan ne malamai suke cewa ashe ba a so Qur'ani a dinga yawan karanta zirr ba tare da an tsaya ana bi daki daki, ɗaya bayan ɗaya, aya aya. Shi yasa da yawa daga cikin sabo su samu dama sun haddace Alqur'ani ba, kamar yadda malamai suka bayani, saboda bin abin da duk aya ɗaya sai an haddace ta, an fahimci ma'anarta, an gano abin da ta kunsa, sannan a ɗora akan aya ta gaba. Ya ce to ni ne in sauke shi a kwana 10 zai fi fiye da kwana 7, amma ka sauke a kwana 7 zai fi. Amma duk lokacin da ka samu jinkirin saukewar, to za ka ƙara samun jinkirin fahimta da gano abin da Alƙur'ani yake cewa. Shi yasa yana daga cikin ladabban karanta Alƙur'ani shine tsayawa da kulawa da fahimta abin da Alƙur'ani yake faɗa, da bin Alƙur'ani sannu sannu, dalla dalla, don ya zama an haddace kuma an fahimci abin da yake cewa. Wannan shine majalisi na 10 kenan daga cikin majalisin wannan makaranta ta Ramadan. Malai ce walil hadith baqiya, amma akwai sauran bayani akan abin da ya shafi ladabban karatun Alƙur'ani. Malai ce wallahu a'lam. Za mu shiga majalisi na 11 daga cikin majalisan Ramadan ko kuma majalisan wannan makaranta mai albarka ta Ramadan, shine ɓangare na biyu na adabu tilawatul Qur'an, ɓangare na biyu na ladabban karanta Alqur'ani. Yana daga cikin ladabban karanta Alqur'ani shine kar mutum in ya ainihin wato kar mutum ya zama cewar idan ya manta Alqur'ani ya ce na manta, kada ce nasitu na manta, sai dai ya ce an mantar da ni, kamar yadda wasu malaman suka faɗa, ai an mantar da ni aya, ko ai an kuɓutar da ni ai aya ɗaya ta kaza haka, kamar yadda malamai suka faɗa. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, Take cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana karanta wata sura da daddare. Sai manzon Allah ya ce da shi yarhamuhullah, Allah ya ji kansa, hakika an tunasar da ni aya kaza da kaza, kuma an mantar da ni sura a cikin aya ta kaza da kaza. Kaga wannan ya ce an mantar da ni sura ta kaza da kaza a gurin aya kaza, bai ce na manta ba. Shi yasa malamai suna ganin ladabi ne ka ce an mantar da ni aya kaza ko an mantar da ni aya ta kaza a cikin sura kaza, kar ka ce na manta, kamar yadda malamai suka bayani. To sai malamai suke cewa to in haka ne, menene hukuncin mutumin da ya haddace wata aya a cikin Alkur'ani kuma ya manta? Me hukuncinsa? Ka haddace sura 10 sai zama ka manta sura ɗaya ko sura biyu ko makamancin wannan. Malamai suka ce amsa a nan shine kamar yadda Lajanar Da'ima, ma'ana kwamitin fatawa da wamamman kwamitin fatawa na Saudiya, sun ba da amsa akan wannan. Suka ce bai dace ga mahaddacin Alkur'ani ya yi watsi da tilawa Alkur'ani ba ta hanyar da har zai yi sakaci a waye gari an nemi wata aya a tattare da shi an rasa, ko an nemi wata sura an rasa. Ya ce abin da ya kamata an yattakhidha li nafsihi minhu wurdan yawmiyan, ya riƙi wani wuridi na musamman na yau da gobe, ma'ana ya tsara Qur'ani ya zame masa wani wuridi na yau da gobe. Aka ce wuridi abin da zai zagaya yau da gobe, ko ya aje tsakanin magariba da isha'i zai dinga yin izu kaza, ko tsakanin bayan sallah asuba zuwa ƙarfe 8 zai dinga yin izu kaza. Ya zama dai ya tsara wa kansa abin da zai zame masa kamar wani aiki na yau da gobe, yusa'iduhu ala dabtihi, wanda zai taimaka masa wajen riƙe Qur'anin da haddace Alqur'anin, sannan wanda zai hana shi manta Alqur'anin ko kuma barin Alqur'ani din, saboda ladar da zai samu da kuma fa'idantuwa da hukunce-hukuncen Alqur'ani da kuma aiki da Alqur'ani din. Suka ce amma duk mutumin da ya haddace wani abu na Alqur'ani, daga baya ya shagaltu da wani abu har wannan abin ya tafi, ya waye gari ba zai iya tunawa ba, ko ya rafkana ko makamancin wannan, suka ce laisa bi athim, wannan bai yi laifi ba, wannan ba wani laifi. Suka ce duk wata magana da aka ruwaito akan cewa duk wanda ya haddace abu ya bashi ya tafi yana da kaza yana da kaza, ko wanda ya haddace abu ya manta hukuncinsa shine kaza kaza, suka ce duk wannan bai inganta daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Haka lajnatu da'ima lil buhuth al ilmiyya wal ifta suka ba da fatawa akai cewa abin da dai yafi ga hafizin Qur'ani yayi ƙoƙari kar ya bari abin da ya haddace ya kubuce, yayi ƙoƙari kar ya bari a waye gari ya rasa wannan abin da ya haddace, ya dora wa kansa wani tsari wanda zai dinga yawan maimaita wannan karatun Alqur'ani din. Amma da za a waye gari ya shagaltu da wani abu ko ya rafkana da wani abu, aka waye gari an nemi Qur'anin an rasa, suka ce wannan bai yi laifi ba. Suka ce kuma duk waɗansu nasoshi da ake kawowa cewa mutum ya bi Qur'ani ya kubuce yana da laifi kaza yana da kaza, suka ce wannan bai inganta daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba. Yana daga cikin ladabban karanta Alqur'ani shine jawazu tilawatihi qa'iman aw mashiyan aw muttaji'an aw rakiba. Halaccin karanta Alqur'ani a tsaye, halaccin karanta Alqur'ani ana tafiya, halaccin karanta Alqur'ani a kwance, halaccin karanta Alqur'ani ana kan wani abin hawa. Ma'ana ya halatta mutum ya karanta Alqur'ani yana tsaye, ya halatta mutum ya karanta Alqur'ani yana tafiya, ya halatta mutum ya karanta Alqur'ani yana kwance, ya halatta mutum ya karanta Alqur'ani yana kan mota ko jirgin sama ko jaki ko doki ko sa ko raƙumi, duk ya halatta. Me yasa aka halatta waɗannan abubuwa? Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, waɗanda suke ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a tsaye, wa qu'udan ko a zaune, wa ala junubihim ko akan haƙarƙarinsu, ma'ana ko suna kwance. In aka ce yadhkuruna Allah, waɗanda suke ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, mafificin ambatan Allah shine karatun Alqur'ani. Kenan ya halatta mutum ya karanta Alqur'ani yana tsaye, ya halatta ya karanta Alqur'ani yana zaune, ya halatta ya karanta Alqur'ani yana kwance. Wannan duk ya halatta, mutum ya wannan babu laifi, matuƙar yana da tsarki, wannan ya halatta. Sannan da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, litastawu ala zuhurihi, sannan ku daidaita akan bayan wannan abin hawan naku. Idan kuka daidaita, thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alai, sannan ku tuna ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yayi muku idan kuka daidaita akan wannan abin hawan naku. Wa taqulu, sannan sai ku ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Aga wannan zikiri ne, kuma subhanallazi sakhkhara ayar Qur'ani ce, an ce in ka hau abin hawa ka daidaita karanta wannan. Kenan ya halatta a karanta Alqur'ani akan abin hawa.
Tunda aya ɗaya ana ɗaukar ta a matsayin Qur'ani, kamar yadda malamai suka yi bayani. Shi ya halatta idan mutum ya hau mota tana tafiya ya ta tilawa Qur'ani. Ya halatta idan mutum yana kan doki ya ta tilawa Qur'ani. Ya halatta idan mutum yana kan raƙumi, yana kan jaki, yana kan sa, ya ta karatun Qur'ani. Wannan babu komai. Malaci wa sunna ja'at bi hadha kullihi, sunna ta zo da wannan dukkanin su gaba ɗaya. Me yasa? Yace saboda hadisin Abdullahi bin Mughaffal, Allah ya kare yadda a gare shi, annahu qal, ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm fathi Makka huwa yaqra ala rahilati suratul Fath. Yace ni na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da aka yi fatahu Makka, shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah akan abin hawansa yana karanta suratul Fatah. Kenan wannan ya nuna kenan ya halatta mutum idan ya hau abin hawa ya karanta Alqur'ani, kamar yadda zo a cikin Bukhari da Muslim. Ya halatta kenan, babu laifi. Haka hadisin na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, take cewa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yattaqi fi hijri, manzo Allah ya kasance yana kishin gida da cinyata, wa ana ha'id, a lokacin ina al'ada, thumma yaqra alquran, sannan manzon Allah ya karanta alqur'ani. Kishin gida ma'ana yana kwance kenan, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Amma almashi, amma shi mai tafiya fa innahu yuqasu ala rakib, za a yi kiyasin sa ne akan wanda ya hau abin hawa, la farqa, ba bambanci. Ma'ana yanda ai shi wanda zai hau abin hawa tafiya yake yi, haka shi ma mutumin da yake tafiya duk tafiya ce ai, kowa ta wannan tafiya yake, wannan tafiya yake. Kenan yanda mai hau abin hawa in zai tafiya zai karanta Qur'ani, ya halatta ma shi ma wanda yake tafiya ya karanta Qur'ani. To idan muka kalli waɗannan hadisan, waɗannan halaye guda huɗu, na farko an ce idan mutum yana tsaye. Kenan idan kana tsaye babu abin da kake yi, maimakon ka dinga waɗansu tunane-tunane marasa amfani da ba su amfani da kai ba, sai ka kama tilawa Qur'ani gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki hore ma karanta kafin wani abu ya bujuro. Haka idan kana zaune, kana zaune ne a shago, kana tsaron shago, kana zaune ne a ofis ba wani aiki da kake yi, ko kuma kana yin wani aiki, kina zaune ne a gida, kina girki ne a zaune, maimakon ki dinga wani tunane-tunane ko wasu waƙoƙi marasa amfani, sai ki kama karatun Alƙur'ani tunda ya halatta. Haka mutum yana kwance, kana ka gida, kana kwance kafin bacci ya zo, maimakon kai ta tunane-tunane ko kai ta kallace-kallace, sai kai ta karatun Alƙur'ani har Allah ya sa bacci ya ɗauke ka a haka. Haka in kana tafiya, maimakon ka dinga tafiya kana waƙa ko kana kalle-kalle ko kana kallon abin da Allah bai halatta ba ko makamancin wannan, sai kai ta karatun Alƙur'ani tunda ya halatta kai karatun Qur'ani. To a duk waɗannan halayen ya halatta mutum ya yi ta ainihin wato karatun Alƙur'ani saboda neman dacewa zuwa ga Allah, kamar yadda manzon Allah. Haka kana kan abin hawanka, ana tafiya a mota ne, ana tafiya a jirgi ne, ana tafiya akan wani abu ne, sai kai ta tilawa Qur'ani kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Haka ashe babu laifi ko mutum yana tare da iyalansa, babu laifi, ya halatta ya dan kishingida da cinyar iyalansa ko ya ɗora kansa akan cinyar iyalansa, babu laifi. Ko da iyalan nasu tana al'ada, a wannan yanayin ya halatta ya yi ta karatun Alkur'ani kamar yadda hadisi ya tabbata. Kenan Qur'ani za a iya karanta shi a kowane irin yanayi, a tsaye ne, a kwance ne, ana tafiya ne, ana zaune ne, duk ya halatta a karanta Alkur'ani. Amma karatu na nutsuwa, karatu cikin kwanciyar hankali. Wa min adabi tilawatul Qur'an, yana daga cikin ladabban karatun Alqur'ani, Allah ya musal mushaf illa tahir, kar wanda ya shafa Alqur'ani sai mai tsarki. Ma'ana duk wanda ba shi da tsarki kada ya taba Alqur'ani. Wal aslu fihi qawluhu ta'ala, ma'ana ba waɗanda za su shafa Alqur'ani sai wanda aka tsarkake. To wannan matsala malamai sun yi saɓani a kanta. Waɗansu malaman suka ce wannan aya tana magana ne akan mala'iku, wasu suka ce tana magana ne akan yani mutane haka umuman gaba ɗaya, da suna cewa Allah maɗaukakin sarki na cewa innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun, cewa shi Alqur'ani ne mai girma, yana cikin wani littafi wanda yake aka taskace shi, aka tsare shi. Suka ce shine Lawhil Mahfuz, la yamassuhu, ba wanda zai taba wannan littafin, ma'ana wanda Qur'ani yake cikin sa sai wanda aka tsarkake. Suka ce wannan littafin shine Lawhil Mahfuz, ba wanda zai taba sai mala'iku. Saboda haka wannan ayat ba ta magana akan mutane. Wasu kuma suka ce a tana magana akan mutane gaba ɗaya. Almuhim, malai ce wannan hayu an massihi, saboda haka an hana a shafa Alqur'ani illa limutatahhir, sai wanda yake da tsarki. Ja'a musarrahan fihi fil kitab alladhi katabahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar ta zo a bayyana ɓaro-ɓaro cikin Rubutu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta zuwa ga Amr ibn Hazm. Manzon Allah ya ɗauki takarda ya rubuta masa, ya aika masa. Daga cikin abin da ya rubuta masa, Allah ya musul Qur'an illa tahir, cewa kar a yadda a taba Qur'ani sai da tsarki, kar wanda ya taba Qur'ani sai mai tsarki. To wannan hadisin shine ya fito baro baro ya ainihin wato yanke waccan jayayya din. Amma in ba haka ba, waccan ayar malamai sun yi saɓani wajen tafsirinta, amma wannan hadisin sai yanke wannan jayayya din. Dama duk lokacin da aka samu lafazi ya zama mushtarak, ana tunanin wannan, ana tunanin wannan, zai iya ɗauka wannan, zai iya ɗauka wannan, to ba a yanke shi akan abu ɗaya har sai an samu wani dalili daga waje ya zo ya ƙara ƙarfafa ɗaya ɗaya ɓangaren. To wannan hadisin ya ƙarfafa ɓangaren cewa lalle ana maganar ba wanda zai taɓa shi, akan Alƙur'ani ake magana, ba a taɓa shi in ba tare da tsarki ba. Wannan hadisin Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta, Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisin a cikin Irwaul Ghalil, haka Imam Ahmad ya ainihin wato kafa hujja da shi. To nan akwai matsala: in har ba a taɓa Alƙur'ani sai da tsarki, musamman a Ramadan, watan da ake yawan karatun Alƙur'ani, watan da ake so ya zama kana tare da Alƙur'ani, to ya halatta mutum ya ɗauki Alƙur'ani in ya zama ƙur'anin nan yana gidansa, kamar ƙur'ani yana cikin gafaka, ya halatta ka ɗauki wannan gafarka a haka? Ko kuma ƙur'anin nan yana cikin wata tasa haka, ko yana cikin wani abu na a rufe, ya halatta ma'ana ka ɗauke shi? Ko yana cikin wani kwando ko wata tasa ko wani murfi wanda kai ba za ka taɓa shi ba, amma za ka taɓa abin da ƙur'ani yake cikinsa, ya halatta ka ɗauke shi haka ko bai halatta ba? Kamar a jakarka ka ɗauki ƙur'anin, ko yana cikin gafaka ka ɗauka, ko yana cikin wani abu a rataye ka ɗauka, ya halatta ko bai halatta ba? Amma gawa ga wanda yake muhdith, ma'ana ga wanda yake ba shi da tsarki. Ma'ana ya halatta mutumin da ba shi da tsarki, yana da janaba, ko ya yi bayan gari bai tsarki ba, ko ya yi fitsari, ko tana al'ada, ko makamancin wannan, ya halatta a ɗauki ƙur'ani in yana cikin jaka, ko a ɗauke shi idan yana cikin wani kwano, ko a ɗauke shi idan yana cikin gafaka shi, ya halatta ko bai halatta ba? To malamai a nan suka ce ya halatta in dai shi wannan mara tsarkin ba zai taɓa Alƙur'ani kai tsaye ba. In ya zama ƙur'anin a cikin wata jaka yake, ko a cikin wani yadi, ko a cikin wata gafaka, to ya halatta a ɗauki wannan gafakar, ko a ɗauki jakar, ko a ɗauki yadin, in dai mutum ba ƙur'anin zai taɓa kai tsaye. Malamai suka ce wannan ya halatta. Ma'ana suka ce ya halatta domin wannan ba shafa ba ne. Abinda Allah ya hana shafa, la ya masuhu, kai kuma baka shafa alƙur'anin ba, kawai ka ɗauki abin da shi ƙur'ani yake a cikinsa ne. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa man kana ma'ahu mushaf falahu an yahmilahu baina qumashihi, cewa duk wanda yake da alƙur'ani ya halatta ya ɗauki wannan alƙur'anin a tsakanin rigarsa. Ma'ana ya halatta ma ka buɗe rigarka a saka ma haka ka ɗauka ka riƙe rigar, wannan babu laifi. Ko kuma yana cikin jaka ya halatta ka ɗauka, ko yana cikin gafaka ya halatta ka ɗauka, duk wannan babu laifi. Ya ce wajen fitar da shi ko ɗauka sa wannan duk babu laifi. Ya ce wannan jakar ko rigar ta namiji ce ko ta mace ce ko na ƙaramin yaro ne, kuma yana saman jakan ne ko yana ƙasa ne ko yana saman yadin ko yana ƙasa, duk ya halatta ka ɗauka in dai ba taɓa ƙur'anin kai tsaye ba, wannan babu laifi, ya halatta. Kamar yadda ainihin wato Ibn Taymiyyah ya yi bayani a cikin Fatawan Nisa, wanda yana cikin Majmu'u Fatawa. To sai malamai suke cewa ga kuma wata fa'ida wadda ita ma tana da alaƙa da Ƙur'ani. Abin da yasa ake ta gaya mana wannan, saboda watan Ramadan wata ne da ake yawan sabawa da karatun Ƙur'ani, ana yawan sabawa da karatun Alƙur'ani, kullum mutane suna tare da Alƙur'ani. To shi yasa wani lokacin zai wahala a iya rabuwa da Alƙur'ani a wannan lokacin. To yasa malamai suke fito da waɗannan abubuwan don a san matsayin Ƙur'anin da yadda ya kamata a yi mu'amala da shi yayin da ake yawan karanta shi Alƙur'ani ɗin. Suka ce hamlal musahab bil jayb ja'is, ɗaukar Ƙur'ani a cikin aljihu ma ya halatta. Ma'ana mutum ya halatta ya sa Ƙur'ani a cikin aljihunsa, ya halatta ya sa Ƙur'ani a cikin aljihunsa, babu laifi wannan. Suka ce sai dai baya halatta ga mutum ya shiga da wannan Alƙur'ani da yake a cikin aljihunsa inda zai biya buƙata. Ma'ana bai halatta mutum ya sanya Ƙur'ani a aljihunsa bai shiga ban ɗaki, bai halatta mutum ya sanya Ƙur'ani a aljihunsa bai tafi ya je ya fitsari ko ya bayan gari, wannan bai halatta ba. Suka ce abin da ya kamata idan mutum zai je ya shiga ban ɗaki ko zai je ya biya buƙata, zai yi bayan gari ko fitsari, ya ɗauko wannan Alƙur'anin ya je ya ajiye shi a gurin da ya dace, sannan sai ya je ya shiga ya biya bukatarsa. Me yasa?
Saboda girmama littafin Allah subhanahu wa ta'ala da ainihin wato ba littafin Allah matsayi da girma. Kar mutum ya zama kawai ya ɗauki ƙur'anin ya shiga da shi kai tsaye in dai akwai inda zai ajiye shi. Suka ce sai dai lakin idza tarra dukhul, idan mutum ya buƙaci dole, idza tarra ila dukhul, dole sai ya shiga ban ɗakin ya mutsu ya rasa yadda zai yi, ko kuma dole sai ya je ya yi bayan gari ko fitsari bayan da zai yi, amma kuma yana jin tsoron in ya shiga ya bar ƙur'ani a nan a waje za a iya sace ƙur'anin, zai iya dawowa ya ga babu ainihin wato ƙur'anin. To a nan malamai suka ce ya halatta ya shiga da alƙur'ani nan a aljihunsa saboda larura. Wannan idan ya shiga da saboda larura, wannan babu komai. Me yasa? Li anna darurata tubihu al-mahdhurat, domin ita larura takan halatta abin da yake haram. Kaga asali mutum bai halatta ya shiga da qur'ani ban daki ba ko da yana cikin aljihunsa. To amma ba shi da wannan alqur'anin sai wannan, kuma in ya ajiye a waje za a iya sacewa, zai zo ya ga babu wannan alqur'anin, kuma shi yana yawan karatun alqur'anin na haka da sauransu, ko kuma in ya ajiye shi haka a wani guri daban za a zo a sace. To ya halatta ya saka shi aljihu ya shiga ban ɗakin na saboda larura, wannan ba laifi ba ne kamar yadda malamai suka bayani. To wannan ma yana daga cikin ladabban karatun alqur'ani, shine kar a taɓa alqur'ani sai da tsarki. Malai to min adabi tilawatil qur'an, yana daga cikin ladabban karatun alqur'ani jawazu tilawatihi lil muhdith hadathan asghar an zahri qalb. Ya halatta ga wanda baya da ma'ana wanda yake da hadasi ƙarami ya zama yana karanta shi a zuciyarsa, ma'ana kamar wanda baya da tsarki ko wanda ya yi fitsari bai riga ya tsarki ba da makamantansu, banda mai janaba. To wannan ya halatta ya dinga karanta shi a zuciyarsa. Wannan dan ka dinga karanta a zuciyarka babu laifi. Amma janaba, amma idan mutum yana da janaba, ma'ana bai riga ya wankan janaba ba ko jini ya yanke mata bata yi wanka ba, fala yajuzu lil junub, malaka cewa baya halatta ga mai janaba qira'atul qur'ani bi halin min al ahwal. Duk da akwai sabanin malamai akan wannan mas'alar, to amma dai sabanin yana da faɗi, amma za mu takaita a nan din cewa baya halatta mai karatun alqur'ani, ma'ana mai janaba ya karanta alqur'ani a kowane irin yanayi, a kowane irin hali bai halatta ba. Dalili, malaka cewa wa dalilu ala dhalik, dalili akan haka na cewa baya halatta mai karatun qur'ani ya karanta qur'ani da janaba a kowane irin yanayi, annahu qal ma rawahu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, hadisin da Ali bin Abi Talib Allah ya kare yadda a gare shi ya ruwaito, duk da hadisin malamai suna ganin akwai illa a cikinsa, amma suna ganin sanadin hadisi ne hasan wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, cewa annahu qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqri'una alquran, manzon Allah ya kasance yana karantar da mu alqur'ani ma lam yakun junuba, matukar manzon Allah bai zama yana da janaba ba. To amma wasu malaman suna ganin akwai hadisin da ya fi wannan inganci wanda manzon Allah yana karanta da alqur'ani ala kulli ahwal, manzon Allah yana karanta alqur'ani a kowane irin yanayi, wa akwai da ke wannan ya zikrullah ne, yana ambatan Allah a kowane irin yanayi. Malamai suke cewa ambatan Allah a nan ya hada da alqur'ani. To amma dai wasu malaman suna ganin indai mutum yana da janaba baya halatta ya karanta qur'ani saboda ba shi da tsarki, kuma ya kamata in mutum zai faɗi zancen Allah ko zai karanta zancen Allah kamar yana neman kusanci zuwa ga Allah ne, ya kamata ya zama yana da tsarki a wannan yanayin. Wa amma al-hadath al-asghar, amma hadathi ƙarami wanda kan mutum yayi fitsari bai tsarki ba, yayi rihi da makamancin wannan, fa innahu yajuzu ma'ahu qira'at al-Qur'an, ya halatta ya karanta al-Qur'ani an zahari qalbin, ya halatta ya karanta Qur'ani a zuciyarsa in ya farka. Wala Allah yana tuna ma'ana maybe ba shi da tsarki ko yayi fitsari ko bayan gari ko alwalarsa ta warware, wannan ya halatta ya karanta al-Qur'ani. Wa yastadullu lidhalika bi hadith ibn Abbas, ma'ana yustadallu lidhalika, ana kafa dalili da hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, ma'ana hadisin da lokacin da ya kwana a ɗakin ma'ana gwaggwansa, ma'ana ita ce Maimuna, yar mahaifiyarsa ko kanwar mahaifiyarsa, lokacin da ya kwana a ɗakinta a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ba da labarin abin da ya faru a wannan daren shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ya halatta je kwana a gurinta tunda yayar mahaifiyarsa ce. Yace hatta idan tasafa layl, har sai da dare yayi muna kwance, aw qablahu bi qalil, ko kuma saura dan kadan dai dare ya raba, ma'ana sai da dare ya raba, ko kuma lokacin dare ya kusa rabawa haka, aw ba'dahu bi qalil, ko kuma bayan dare ma ya raba da dan lokaci dai dan kadan. Yace istayqadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya farka daga wannan baccin da yake, fajalasa yamsahu an wajhi, sai manzon Allah ya dinga shafe bacci haka daga fuskar sa, da Allah yana shafe fuskar sa haka biyadihi da hannunsa.
Summa qara al-ashr al-ayat, sannan manzon Allah ya karanta ayoyi guda 10 na ƙarshen suratu Ali Imran, shine tun daga wajen inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak, ma'ana har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi guda 10 din. Sannan manzon Allah ya miƙe ya tafi wata 'yar gora da aka rataye haka, ya yi alwala kuma ya kyautata alwala. To kaga nan ana ganin kamar yadda ya tabbata cewa bacci mai nauyi yana warware alwala. Kaga tunda manzon Allah ya yi bacci to alwalarsa ta warware. Kenan a lokacin yana da hadisi tunda ba shi da alwala. Ka inda ba a karanta Qur'ani sai da tsarki, to da manzon Allah ya fara zuwa yayi alwala tukun sannan ya karanta alqur'ani. Amma manzon Allah sai da ya karanta alqur'ani sannan ya je yayi alwala. Kenan idan hadasin ya zama hadasi ne ƙarami to babu laifi mutum ya karanta alqur'ani haka a zuciyarsa. Amma idan babba ne kamar janaba, to na mutum ba zai karanta ba sai yayi wanka yayi tsarki kamar yadda malamai suka yi bayani. To nan sai malamai suka sake kawo wata matsala din cewa shin ya halatta shi ga wanda yake da hadathi ƙarami ya karanta alqur'ani daga alqur'anin? Ma'ana ya ɗauki alqur'ani yana karantawa, shi wanda yake da hadathi ƙarami ɗin, ma'ana wanda ya tashi ɗin alwalar shi ta warware, ya halatta ya ɗauki ƙur'ani ya riƙe dinga karantawa? To nan ma malamai suka ce la yajuz lil junub an yaqra alqur'ana hatta yaghtasil, baya halatta mai janaba ya karanta alqur'ani har sai yayi wanka. Sawa'un qara'a min al-mushaf, zai karanta ne daga alqur'anin, aw an zahari qalbin, ko zai karanta ne daga zuciyarsa ba tare da ya kalli wani abu. Zahari qalbin shine mutum ya dinga karanta abu ba tare da ya kalla ba, ba tare da ya ɗauka ya duba ba. To ya halatta ya ɗauka ya duba ƙur'anin, ko kuma zai dinga karantowa ne haka daga zuciyarsa ba tare da ya ɗauka ya duba ba. Suka ce to walaysa lahu an yaqra min al-mushaf illa ala taharatin kamila, baya halatta gare shi ya karanta alƙur'ani daga alƙur'anin sai yana da tsarki cikakke, ma'ana sai yayi wanka yayi tsarki shine halatta ɗauki ƙur'ani ya karanta. Min al-hadath al-akbar wal asghar, daga hadathi babba da kuma ƙarami. Kenan suna ganin in dai hadasi ne babba to bai halatta ka ɗauka ba kuma bai halatta ka karanta ba. Amma idan ƙarami ne ya halatta ka karanto a zuciyarka, amma bai halatta kuma ka ɗauka ka dinga kallon alƙur'ani ba sai ka yi tsarki cikakken tsarki. Wannan duk ana faɗa ne saboda girmama alƙur'anin da kula da alƙur'anin da kuma ba alƙur'anin muhimmanci. Shi yasa a taƙaice yana daga cikin ladabban karatun alƙur'ani zama in za a karanta alƙur'ani ana da tsarki, an yi tsarki, in ana da janaba a yi wanka a yi tsarki, in kuma an yi rihi an yi rihi inda hali a yi alwala ko a yi tsarki, in an yi fitsari ko bayan gari sannan a zo a ɗauki ƙur'ani a karanta, dan zancen Allah ne kuma ana neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ake karanta shi. Shi yasa in za a karanta shi ake so a yi tsarki cikakken tsarki dan a ƙara samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine majalisi na 11 daga cikin ladabban karatun alƙur'ani. Sai majalisi na 12 a wannan makaranta ta Ramadan mai albarka, shi ma dai ɗori ne akan wancan majalisi da ya gabata, shine na uku kenan. Dan malam ya rarraba ladabban karatun alƙur'ani gida-gida. Mun yi kashi na farko, mun yi kashi na biyu, yanzu za mu yi kashi na uku. Daga cikin ladabban karatun alƙur'ani na gaba shine jawazu qira'atul qur'ani lil ha'id wan nufasa. Ya halaccin karatun alƙur'ani daga mace mai al'ada ko mace mai jinin biki. Wannan ya halatta su karanta alƙur'ani. وذلك لأنه لم يثبت دليل يتعين المسير إليه عن المنع من ذلك. Dan babu wani dalili da ya tabbata da ya ayyana hani akan haka din. To amma kuma a baya malami mana bayani duk wani mai janaba bai halatta ya karanta Qur'ani ba, kenan banda mace mai al'ada, banda mace mai jinin biki kenan. Malai ce walakin duna masalil musaf, amma su ma kar su taba alqur'anin. Ma'ana ya halatta mace tana al'ada ta karanta Qur'ani, ya halatta mace tana cikin jini na haihuwa ta karanta alqur'ani, amma kar ta taba, banda tabawa, domin ba su da tsarki bai halatta su taba ba. Kamar yadda wancan kwamitin fatawa na Saudiya suka ba da fatawar cewar amma qira'atul ha'id, amma karatun mace mai al'ada wan nufasa da matan da suke jinin biki bila massi mushaf, ba tare da sun taba wannan alqur'ani ba, fala ba asabihi, Wannan babu laifi. Mana babu laifi mace mai al'ada ta dinga tilawa Qur'ani haka ba tare da ta taɓa Qur'ani ba. Babu laifi matan da suke da jini, matan da suke cikin jinin haihuwa ko jinin biki, su ta karanta Qur'ani ba tare da sun taɓa Qur'anin ba. Allah ce fi asahi qawlai ulama, a cikin mafi inganci daga ɗaya daga cikin maganganun malamai. Domin kaga kenan ashe akwai malaman da suke ganin bai halatta mace mai al'ada ta karanta Qur'ani ba. Akwai malaman da suke ganin bai halatta mace mai jinin biki ta karanta Qur'ani ba. Akwai malaman da suke ganin ma mace mai al'ada da mai jinin biki ya halatta su taba alqur'anin ma kansa, tunda ai al'adar ba a hannunsu take ba. Kamar da suke kafa hujja da hadisin na Aisha, Allah ya kare da gare ta, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ta cikin masallaci, ta ce ya Rasulullah, bani da ina al'ada. Manzon Allah ya ce ai al'ada take ba a hannunki take ba. Ta shiga ta ɗauko ta fito. To yasa su malaman suna ganin ma'ana in dai an halatta mata ta shiga masallaci tana al'ada, to an halatta mata mata taɓa alqur'ani. Wasu kuma suna ganin a'a, ya halatta, bai halatta ta shiga masallaci, ya halatta shiga masallaci amma ba za ta taɓa qur'ani ba. Shi yasa magana mafi inganci dai kar ta taɓa alqur'ani sai tana da tsarki, amma ya halatta ta karatun alqur'ani. Sai dai idan da larura, wannan babu laifi. In qur'anin yana cikin jaka, ko qur'anin yana cikin wata leda, ko qur'anin yana cikin wani kwano, ko a hijabi haka, wannan ya halatta a ɗauka ba tare da an taɓa qur'anin ba. Amma a taɓa qur'anin kai tsaye kamar yadda malamai suka yi bayani, wannan shine bai halatta ba. Amma idan yana cikin wani abu bisa larura, ya halatta a ɗauki wannan ƙur'anin a haka saboda yanayi na larura. Amma in haka ne kawai bai halatta ta taɓa ba, amma karatun shi wannan ya halatta ta karanta kamar yadda malamai suka bayani. Malai ce domin babu wani abu da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake hana mata masu al'ada da masu jinin biki su karanta alqur'ani. To ina ganin ana nuna mun kaman lokaci ya riga yayi, zan tsaya akan wannan ladabi na farko a wannan ɓangare na uku kafin mu sake dawa insha Allah ta'ala mu dora akan ladabin na gaba. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da kaidi ba.
Ga